Kimanin dalar Amurka 30,000 ake zargin wani jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, ya yi ɓatan dabo da su. Wataƙila a zukatanku kuna tunanin yadda jami'i a hukumar da ke da alhakin yaƙi tare da gurfanar da masu laifin cin hanci da rashawa gaban kuliya za a zarge shi da irin wannan laifin. Jami'in, wanda hukumar ta bayyana sunan shi da Polycarp, na ɗaya daga cikin jami'an da ke tsare ɗakin da ake ajiye kayayyakin da hukumar ta ƙwato a hannun masu laifi. To, ga dai yadda labarin yake. A daidai lokacin da aka zo za a baje kolin waɗannan kayan ne Polycarp ya ce zai tafi ya yi fitsari. Daga nan fa aka neme shi ko sama ko ƙasa, babu shi, kafin daga bisani aka gano cewa babu dala 30,000 cikin waɗannan kayan, wanda ke daidai da naira miliyan 45. To, a ɓangare guda kuma ana zargin jami'in ya rufe duk wata ƙofa da za a iya bi domin a same shi. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa majiyoyi a cikin hukumar sun bayyana cewa akwai yiwuwar za a ƙara gano wasu abubuwan da ake zargin ya haɗa ya yi awon gaba da su idan aka zurfafa bincike. Na san za ku yi tunanin cewa akwai lauje cikin naɗi akan wannan labarin. To, wannan fa ba shi ne na farko ba da hukumar take fama da irin wannan matsalolin na cikin gida. Irin haka ya sha faruwa a lokuta daban-daban. A shekarar 2019 an taɓa zargin ɗaya daga cikin jami'an hukumar da karɓar cin hancin dalar Amurka 20,000. Haka ma a shekarar 2021 hukumar ta kori ɗaya daga cikin jami'anta wanda ta ce yana baiwa wanda ake zargi shawarar yadda za su buɗe asusun ajiya ta banki, wato wadda umarnin kotu ya baiwa hukumar ta EFCC damar kulle su. Waɗannan laifuka na ci gaba da faruwa a daidai lokacin da 'yan Najeriya suka daɗe suna tambayar wai shin me ake yi da dukiyoyin da hukumar ta EFCC ke ƙwatowa a hannun masu laifin cin hanci da rashawa. Shin ya kuke kallon ire-iren waɗannan labaran game da tasirin ayyukan hukumar EFCC? Ko kuwa dai wannan kawai labarin laifin wasu bara gurbi ne na cikin hukumar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa, Hausa, Hausa.